Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa ta hiyar da gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum, mu kuma ba bakin mu dama domin yin fashin baki da sharhi. Manufar wannan shirin shine ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan hakikanin yadda al'amari yake. Muna nan cikin tattaunawa akan rikita-rikitar siyasar jihar Zamfara, kuma muna karɓar bakuncin a jigo a jam'iyyar APC ɓangaren gidan Distinguished Senator Kabiru Marafa, wanda ba bako ba ne a wannan shirin, yakan zo lokaci zuwa lokaci domin sharhi akan al'amura wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasar APC da ma siyasar jihar Zamfara kafatar. Yau kuma ya zo ne domin yin wani sharhi ko kuma ta'aliki akan matsalolin da suke tattare ga tahiyar jam'iyyar APC, musamman bayan kammala sulhun nan da aka yi. A sanin kowa ne, har ya zuwa yanzu a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, duk da yunkurin da jagororin ta ɓangarora daban-daban, musamman ɓangaren shi gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun da tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da ɓangaren Distinguished Senator Marafa suka yi na ganin cewa an haɗa kai an ɗinke ɓaraka, APC ta zama abu ɗaya, ana fuskantar turjiya mafi akasari daga magoya bayan tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, domin wasu har yanzu suna ganin babu dalili ko hujjar da za ta sa a ce an haɗe a matsayin abu ɗaya a cikin jam'iyyar APC, la'akari da abubuwan da suka biyo baya na turka-turka da ja'in ja da ya gudana tsakanin 'yan ɓangaren gwamna mai ci da kuma su 'yan ɓangaren tsohon gwamna. 'Yan ɓangaren Kabiru Marafa, za mu so mu ce an samu sanity, domin kila bai rasa nasaba da mukaman da gwamnati ta buɗa ta ba su. Mafi akasari wayanda aka tunanin su yi turjiya ko jayayya sun bi, saboda an samu gurabu na mukamai an ba su. To amma 'yan ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz, wayanda mafi akasari su adda rinjaye na magoya baya da rinjaye na jigogin siyasa a cikinsu, ɓangarora na ƙananan hukumomi daban-daban, a wasu suna hasashen cewa rashin buɗa gwamnati a ba su kafa ta shigowa, a ba su mukamai domin su ma su riƙa nasu jama'a a matakin ƙananan hukumomi, la'akari da cewa shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar ya maka shi mahita domin ya tashi da tikitin takarar sanata, shi kan shi Marafa ya maka shi mafita domin ya tashi da tikitin takarar sanata. Gwamna an tabbatar mashi da cewa shine dan takara a jam'iyyar APC. To su kuma waɗanda shi Abdulaziz ɗin yake tinƙaho da su kuma yake ganin bai iya siyasa a jihar Zamfara sai da su, su ne ke ganin cewa wannan tsarin ba a musu adalci ba kuma an basu ga igiyar ruwa. Da ya yi abin da Marafa ya na yunkurin ya yi tsaye-tsayen daka sai an buɗa an gwaka mutanen shi a cikin gwamnati, kila za a rage mashi nauyi da kuma rage wa jama'a shi raɗaɗi na ganin cewa an yi adawa shekara 3, yanzu an dawo kuma an antaya cikin gwamnati da su, wannan kila zai kawo musu sassauci. To ita dai dama siyasa magana ce ta ja in ja, magana ce ta jayayya, ko magana ce ta duk wanda ya shiga siyasa yana tunanin me zai samu ya gina kanshi kuma ya taimaki wasu. So Alhaji Nura ya zo, kila akwai wasu wani zare da zai walwale da kuma sharhi da fashin baki wanda kila zai kawo mafita da jawo hankali ga su mahukuntan da ma magoya baya dangane da wannan sulhu, kuma zai tsokaci akan wannan lambar karramawa da aka ba gwamna mai ci a Bello Muhammadu Matawalle, wanda shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum ya bashi, la'akari da gudunmuwar da yake badawa wajen ci gaban sha'anin harkar tsaro a tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Haji Nura, muna maka barka da shigowa a wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akalan wannan tattaunawa, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin. Zan so ka yi mana fashin baki dangane da abubuwan da suka bijiro ga wannan sulhun da aka yi a cikin jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Musamman la'akari da yunkuri ko kuma turjiya da ake samu Daga wasu magoya baya, musamman magoya bayan tsohon gwamna Abdulaziz, wa'anda muna ganin matakan da wasu suke ɗauka day in day out yana nuna ko kuma alamta cewa su ba su yarda da sulhun nan ba. Kuma idan ka ji kalaman wasu daga cikinsu, ire-iren su Salisu Mai Bakin Zuma, suna magana cewa ba a yadda za a shiga a yi sulhu da su babu wani condition, kawai a ce an ta sulhu kuma a bi da baya ana ba su haƙuri. A wani sharhi za ka yi dangane da yadda kake ganin wannan turjiyat za ta iya kawo matsala ga jam'iyyar APC a jihar Zamfara, da kuma me ya kamata a ce su mahukuntan sun yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara da ƙasa ta Najeriya, jama'a, assalamu alaikum. A dokta, alhaƙiƙanin gaskiya, tambaya ta farko da kai fara mana kan maganar sulhu, ina kyauta zaton mun yi program ɗaya, biyu zuwa uku kan matsaloli da muke hange na sulhun nan. Kuma mun ta kiraye-kiraye daga ɓangaren shi mai girma Abdulaziz Yari da mai girma gwamnan jihar Zamfara da mai gidana Sanata Kabiru Garba Marafa kan ga matakan da ya kamata a ɗauka, ga matakan da ya kamata a bi. So daga farko dai ina son al'umma su san alfanun wannan sulhu ga al'ummar jihar Zamfara. Muna son jama'a su kalli me ya assasa wannan sulhu, me ya kawo, kuma me muke zaton zai kawo gaba. Shi dai wannan sulhu, mu ɓangaren mu na ɓangaren gidan Sanata Kabiru Garba Marafa da jagoran mu Abdulaziz Yari, mun yi adawa da wannan gwamnati shekara 3, wanda kusan babu irin hankaltarwa wanda doka ta ba da dama, sashi na 39 ya ba kowane ɗan adam dama ya hito ya faɗi menene ya kamata a yi domin gyara, ya faɗa albarkacin bakin shi ba tare da cin zarafi ba ko sakin layi ko wani abu. Ina ga mun ta wannan kiraye-kiraye wanda wannan gwamnati ta mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun, ko da Allah ya kawo ta, ta haɗu da ina ganin adawa da ba a taɓa haɗuwa da ita ba a arewacin Najeriya. Saboda kacokan gwamnati ce aka raba da kowace kujera gaba ɗaya, tun daga gwamna har kansila. Gwamnati ce wadda aka ɗauke mukamai gaba ɗaya, aka zo aka tinkari adawa, suna jam'iyyar PDP, muna jam'iyyar APC. Ina ganin ba a taɓa samun gwamnati wadda ta fuskanci adawa daga wajen 'yan adawa ba ta siyasa irin gwamnatin gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun. Ɗaiɗai, dokta, in za ka ɗauka daga sanda Allah ya ba shi mulki har zuwa lokacin da muka yi sulhu, ina ga aƙalla in ban mance ba mun yi shari'a da shi za ta kai kala huɗu zuwa biyar, wadda kowace shari'a sai da ta kai har Supreme Court. In ka ɗauki shari'a ɓangaren jagora da ɓangaren mai gida na Sanata Kabiru Garba Marafa, wa'annan shari'u sun biyu. Sannan wannan gwamnati ta anshi gwamnati ba tare da ta san Allah zai bata ba.
An zo ba shiri.
Yawa, blueprint ɗin da gwamnatin ta shirya bai kai na wanda suka ci zaɓe ba. To Allah ya kawo wannan gwamnati. Mu kuma daga ɓangaren mu mun ci gaba da jayayya da adawa da inda gwamnati ya kurakurai muna ƙoƙarin mu hankaltar da ita. Ga kuma shari'a. So ga kuma matsalar da muke da ita wadda ta yi kowace matsala muni, ita ce matsalar tsaro. Matsalar tsaron nan ta ta'allaka rashin ci gaban jihar Zamfara da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Mun yi hirace-hirace na ganin laifi ga mai girma gwamna ga lokacin da ya zo da magana cewa ya kamata a yi sulhu da 'yan uwanmu Fulani wa'anda suke wannan ayyuka na ta'addanci. Ina ga dukkanmu da ke wannan ɓangare ba mu yadda da wannan sulhu da ya ɗauka ba. Mun hito mun ƙalubalance shi, mun yi abubuwa maganganu a wannan tebur ɗin da muke zaune. To amma abubuwa suna zuwa wanda ga lokacin in mun yi kiraye-kiraye tsakani da Allah a wannan tebur na Thunder Blower, muna kallon ana ɗaukar wasu abubuwa da ya kamata a gyara, wasu abubuwa kuma ba a ɗauka, kuma ba zai hana mu hito mu ƙalubalanci gwamnati ba, mu ce nan ba a yi ba, nan a yi. So wannan abubuwa suka zo suna ta faruwa. Muka zo muka riƙe adawan nan muna yi, masu yin gwamnati suna gwamnati, masu yin ɓangaren mu suna yin ɓangaren mu.
Har Allah ya sa a wani tudu a wani gangare mai girma gwamna ya dawo jam'iyyar APC. Bayan ya dawo jam'iyyar APC, still adawar nan ta ci gaba da zafafa.
Ta cikin gida.
Ta cikin gida, APC ta rabu gida guda biyu. Ga matsalar insecurity, ga matsalar siyasa, ga matsalar tattalin arziki, wanda abubuwa sukan je su dawo. A cikin wannan tahiya, Dokta, Allah ya shigo da wani abu wanda kai man tambaya yanzu kan shi, shine sulhu.
Aka bi dai a ɗinki a zama.
Aka bigi, aka nemi a haɗuri guda, a zo menene differences ɗin, me ya faru, ya za a yi, ya za a yi. Al'ummar jihar Zamfara, abin da nake son ku gane, wa'annan giwaye guda uku, mai daraja gwamna, mai girma Abdulaziz Yari, Sanata Kabiru Garba Marafa, duka cece kucen da ake na siyasa a kansu ne. Bayan an dawo jam'iyyar APC, suka ga meye mahita na jihar Zamfara. Na ɗaya, kamar yadda na faɗi, akwai matsalar insecurity, akwai matsalar siyasa da ake ciki, akwai abubuwa. So suka nemi Allah ya shiga cikin al'amarin, suka haɗa kawunansu, aka zo aka yi wannan sulhu. Mutane da yawa, hirar da na taɓa yi nan, kowane ɓangare a yi tujiya. To amma abin da nake son mutane su fahimta shine, mu dai da muke zuwa wannan teburi da kuma sauran jama'a masu yin siyasat, muna yin ta ne muna da uwayen gida wa'anda muke bi a siyasa, kuma kowane ne a jihar Zamfara yana da wanda yake bi a siyasa. Dole akwai inda ka yi belonging, inda ka jingina. So mutanen nan a tunaninsu, wanda muna kallon duk ideology da suka zo da shi ko shawarar da suka zo da shi wadda za ta amfani jihar Zamfara ce, ba kawunansu ba su kaɗai. Sun zo sun ce mana, "Oya, this is kaza on table." So da yawa ba a ji daɗi ba, har ɓangaren gwamna, har ɓangaren mu, har kowa. A hankali a hankali aka zo ana ta tafiya, wanda na yi hirarraki nan na cewa a wayan mu mutane da kai, a ci gaba da tattausa, a ci gaba da maganganu, me ya kamata a yi. To wannan sulhu an zo an yi shi, alfanun shi ga al'ummar jihar Zamfara yana da yawa. Wannan giwaye a ce yau sun haɗu wuri guda, na ɗaya an samu sanity na siyasa, an samu raguwar bambancin ra'ayi da yawa daga mabiya.
Ga zazzafa adawa.
Duk an samu sauƙin wannan na zazzafa adawa. Na biyu, harkar insecurity nan da muke fuskanta, mai girma gwamna tsohon gwamna ne, yana da experience. Sanata Kabiru Garba Marafa sanata ne na shekara 8, yana da experience, ya ta kiraye kiraye kan harkar insecurity. Hasali ma ya taɓa samo mu jihar Zamfara 10 biliyan naira daga federal government a National Assembly, wanda aka sa cikin constituency project ne ko cikin budget, wanda I don't know ko an bayar ko ba a bayar ba, but ya yi nashi.
An ba da.
Yawwa. So wa'annan mutane sun zo sun haɗu wuri guda domin kawo ci gaban jihar Zamfara. Yau ko ka ki ko ka so, mutanen nan babu wanda cikinsu akalla bai shekara 60 ba. Mutanen nan gangara suke. Matasan da ke tasowa yanzu, su jihar Zamfara take hannunsu. Yau da gobe, jibi, da izinin Allah za ta dawo hannun matasa kuma za su ci gaba da mulki. Mutanen nan sun zo sun ce, "Look, ku zo ga abin da muka zo da shi." So ya Allah, duk abin da kake ji da shi a matsayinka na mabi, ya kamata ka sa hankali. In dai har ka yadda mai girma gwamna jagoran ka ne, ka yadda mai girma Abdulaziz Yari jagoran ka ne, ka yadda mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa jagoran ka ne, to ya kamata domin ci gaban jihar Zamfara, domin a samu sanity a duka ɓangarorin nan da na faɗi, tsaro, ilimi, economy da komai da komai, wanda muna fatat idan Allah ya sa aka zo aka fuskanci wannan zaɓe, Allah ya ba mu nasara. Domin Bahaushe na cewa da gina sabuwar rijiya gwamma ya Araya su.
su.
Dalilin ya na faɗin haka shine wa'annan mutane sun haɗu wuri guda, kuma da izinin Allah za su zo da abin da zai sa jihar Zamfara ta ci gaba. Hujjata a nan shine mai girma gwamna, abin da ya sa aka samu wasu 'yan kurakurai can baya, ya huskanci adawa ta siyasa, ya huskanci matsala ta tsaro. Mai girma gwamna ya zo da maganar sulhu, wanda Da yawa mun yi criticizing, amma yanzu da muka huskanci mai girma gwamna, muka je kusa gare shi, muka ji irin abubuwan da yake faɗi tsakanin shi da Allah kan matsalar tsaron jihar Zamfara, da irin matakin da yake nema ya ɗauka da wanda aka ɗauka, wanda an ɗauki wannan ya yi failing, an ɗauki wannan ya yi failing. Mutanen jihar Zamfara ga su mance mai girma gwamna ba shi zai ɗauki bindiga ya je daji ba. Mai girma gwamna duk abun da ya kamata ya ba da kan harkar tsaro na logistic, duk abun da ya kamata hukumomin tsaro tun daga 'yan sanda, sojoji, DSS, civil defense yana badawa. Yana yin duk abun da ya kamata kan harkar tsaro. Yanzu ya zo ya samu wa'annan giwaye sun zo sun riƙa mashi. So da izinin Allah ta'ala, idan wannan abu ya ci gaba, idan wannan abu ya ci gaba da tafiya, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya ba mu nasara muka ci zaɓe mai zuwa, da izinin Allah ta'ala wannan matsala ta tsaro za ta kai ƙarshe.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki, Super injin oil yana sa ƙarfin injin, Boxer Super Oil da kai shi ne na.
To akwai masu ra'ayin cewa mai zai hana a ce gwamna ya dubi yiwuwar buɗe gwamnatin shi, ya yi accommodating 'yan ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz, kamar yadda aka yi ma 'yan ɓangaren Kabiru Marafa, domin mafi akasarinsu idan kana sauraren su zaka ji su damuwarsu shine shi Marafa da yake yana da wayo na siyasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai ba sulhun ɗaya an sa wai an shi tiket ɗin sanata, sai da ya tabbatar da cewa waɗanda suke ya kamata a ce an samu musu gurabu a gwamnati sun samu, domin na ɗaya ya rage ma kanshi lodi, na biyu kuma a ba su dama kamar yadda ka faɗa su shiga gwamnati domin su san me ake cikin, su san irin contribution da za su ba. Me zai hana yi ma 'yan ɓangaren Abdulaziz Yari haka nan? Domin turjiyar da ake samu ya kamata ya alamtar da gwamnati cewa rashin samun gurabu a riƙe su zai iya zama barazana ga tabbacin riƙe su a cikin tahiyar APC.
Na'am. To ya Allah halin mutane ka san sun bambanta kala-kala. Mai girma jagora yana da nashi hujjoji wanda nake ji kishin kishin ba tabbaci ba, wanda su shi ya riƙe su a matsayin hujja na cewa ba sai mutanen shi sun shiga ba irin haka nan cikin gwamnati. Mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa yana da nashi hujjoji da yasa ya buɗa wasu suka shigo suka samu wasu mukamai cikin wannan gwamnati. Ya Allah, a abubuwan duka suna da, in ka kalle su, suna da huskoki guda biyu. Na ɗaya, in ka ɗauki ɓangaren gidanmu, wasu da aka ba wa'annan mukaman za ka ji wasu suna ƙorafi still saboda ba ni na samu ba, wanda ni ba na cikinsu. Kuma du mai biyayya ga tahiyar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa zai yi na'am da mukaman da aka ba wa'annan bayan Allah. A gidan mai girma jagora da yawa idan aka ɗauko A aka bashi, B zai ce ba a son shi, ba a kyauta mashi ba.
Ko an nuna mai bambanci.
C zai ce shi dama kwata-kwata ba da shi ake tafiya ba. Shi a nashi ra'ayi, a tawa fahimta wadda shi mai girma jagora yake kallo Abdulaziz Yari Abubakar. To to him, tunda mun yi adawa shekara 3, kuma iya gwargwado duk wanda ya adawa gidan Abdulaziz Yari shekara 3, da izinin Allah ta'ala wani ɗan gwamnati da yawa wanda ma ke da mukami bai shi ka samun abin da za ka riƙe rayuwarka ba. To shi kuma mai girma jagora yana kallon tun da an yi sulhu yanzu, mai girma gwamna Bello Matawalle abokin shi ne, yana kallon gada burden ya yi yawa. Mai girma jagora yana da wakilci duka ƙaramar hukumar mulki 14, mutanen suna da yawa.
Gaskiya.
Mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa mutanen shi duk da ya ɗauko ma daga other local government, amma dai mainly Zamfara Central yake wakilta, kuma nan ne structure ɗin shi take kusan 80 to 85%. 7% ɗin, sauran percentage ɗin yana other local government. To the pressure is not much than the pressure of shi jagora, because shi 14 local government ne, mutum nawa zai ɗauko? Ko mutum guda guda zai ɗauko, mutum 14 kenan. Ya za a yi To ya za a yi a buɗe gwamnatin, ya za a yi, ya za a yi?
Haka gaba a kwamishina sha.
So wannan mutane ya kamata su sa hankali ciki. In dai har kana son Abdulaziz Yari, kuma kana ma mai girma gwamna fatan alheri, kana ma Sanata Kabiru Garba Marafa fatan alheri, kowa ba zai wuce rabon shi ba. Duk abin da kaga ka samu, Allah ne. Abin da kaga ka rasa, Allah ne. Abin da abba a so ka yi zaune ka rungume hannuwanka. Amma keep on fighting, keep on going, Allah zai bullo da wasu abubuwa da izinin Allah ta'ala.
Kwanakin nan shugaban ƙasar Nijar ya ba shi gwamna mai ci yanzu Bello Matawalle lambar karramawa. Kuma tana da alaƙa da su in appreciation na gudunmuwar da yake bai ga sha'anin magance matsalar tsaro. Da kuma alaƙa ta ƙudda ƙudda yake ta ƙoƙarin gina tsakanin gwamnatin Najeriya da jamhuriyar Nijar. A naka sharhi, ya kake kallon wannan karramawa, kuma wani irin moral boost za ta zama ma gwamna?
Alhamdulillah. Abin da ya sa na ce wannan kamar kalmar da ka faɗi zai zama moral boost to shi mai girma gwamna. Kaga ai ba shi kaɗai aka karrama ba. Akwai Abdulsamad, akwai Dangote, akwai shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, akwai gwamnan Jigawa. Kuma Jigawa ta yi neighboring da Nijar. Su kuma wa'annan suna da kasuwancin da suke yi a Economy da security na Nijar.
a cikin Nijar.
Kuma mai girma gwamna mun yi neighboring state da Nijar. Ƙasa da Nijar. So bai rasa nasaba da sulhun da ya kawo a jihar Zamfara. Wanda na gaya maka mun yi adawa da wannan sulhu. Mutane da yawa sun yi adawa da wannan sulhu. Amma yanzu, dokta, tsakani da Allah, me yake faruwa a ƙasar nan? Ka diba abubuwan da ke faruwa a Abuja na matsalar insecurity. Ka diba abubuwan da ke faruwa Niger. Ka diba abubuwan da suke faruwa Kaduna.
Katsina ma nan kusa.
Ka diba Katsina. Ka diba mu, ka diba jihar Sokoto. Sannan ka diba wani irin matakai gwamnatin tarayya ke ɗauka ita da tsaron ya kacokan ya tabbata gare ta.
Yake haƙƙinta. Na'am.
Ka diba irin matakan da mai girma tsohon gwamna ya ɗauka. Ka diba irin matakan da shi wannan sabon gwamnan jihar Zamfara ya ɗauka. Yanzu zan baka misali da ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Wata 6 da ya wuce, tsakanina da Allah da Annabi, dokta, da dare ya yi mun shiga zulumi. Matanmu da yawa za su koma gidajensu. Mu especially wa'anda gidajensu yake outskirt.
Suke outskirt.
Amma sanadiyar sulhu da aka yi, yanzu Tsafe za ka kai ƙarfe 12 na dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare baka shige gidanka ba, kuma hankalinka kwanci. Kuma mutanen Tsafe suna jina. Kuma sanadiyar sulhu ne. Ai an nemi a ci gaba da yaƙin, a yaƙar su, a yaƙe su, a yaƙe su, amma kullum abin ƙara ta'azzara yake. Amma sanadiyar sulhu, na ba da misali da ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, domin nan ne kwamishinan tsaro yake. Muna da team mai kula da harkar tsaro na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe wanda suke magana da mai girma gwamna, kuma suka shigo da abubuwa, strategies na ya za a bi, ya za a bi. Jama'a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe suna ji. Illa matsalar tsaro ba matsala ba ce, ciwo shi ke shiga lokaci guda, amma sauƙi sai a hankali. Dole za a dinga samun here and there, here and there. Ka diba hanyar Kaduna zuwa Abuja, DIG sukutum aka kai ma hari har aka kashe orderly ɗin shi. So ni to me, bayan an yi wannan sulhu, mun huskanci gwamnati, mun kusanci gwamnati, mun gano menene mai girma gwamna ya zo da shi, sannan me yake nufi. So ina kira ga jama'ar jihar Zamfara su ƙara ba mai girma gwamna dama, su ƙara zaɓe shi karo na biyu, domin tsakanina da Allah yana da manufa, yana da abubuwa na ci gaban jihar Zamfara, mu especially kan harkar tsaron nan, wanda gaba ɗaya strategies ɗin shi da ya zo da su aka dinga adawa da su, yanzu su ne aka koma ana ɗauka jiha bayan jiha. Zan baka misali da magana cewa kowa ya mallaki makami ya domin ya tsare kanshi. Magana ce ta tsaro. Akwai sanda na je gaban mai girma gwamna, gabana ya haɗi wasu matakai wa'anda ya ce nan da wata 1 ko wata 2 za a ɗauka, kuma za a gani me zai yielding game da matsalar tsaro na jihar Zamfara da ma arewacin Najeriya, wanda za ka hito publicly ka yi. Amma magana ce wadda a assure al'ummar jihar Zamfara ga yadda na interaction da mai girma gwamna kuma ya faɗi wa'annan kalaman, in Allah ya soya da jihar Zamfara za ta samu sauƙi sosai ga matsalar wannan tsaro. To shi ya yielding To jamhuriyar Nijar, saboda matakan da ake ɗauka na tsaro, ta zaƙulo mai girma gwamnan jihar Zamfara. Ai akwai gwamnan Kebbi, sun yi neighboring da ke da Nijar, akwai gwamnan Sokoto, akwai na Katsina, amma ta ga ta ya kamata ta ɗauko na Jigawa da gwamnanmu na Zamfara, ta sa su cikin wa'annan masu tafiya da harkar economy da tsaro na Nijar, Dangote da BUA, ta kara masu. So wannan is a moral boost ga duk ɗan jihar Zamfara. Is a moral boost ga shi mai girma gwamna ya ƙara tsayuwa da ƙafafuwan shi, ya ƙara dagewa game da strategies da abubuwan da yake ɗauka na tsaro, ya ƙyale 'yan adawa su ci gaba da adawarsu. Shi dai ya san abubuwan da yake yi na harkar tsaro yana yi tsakanin shi da Allah, kuma yana bin abubuwa duk yadda ya kamata. Akwai wani labari da ya ba mu wanda shi ma is not wise a faɗe shi nan publicly ga ɗan takararmu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya ce akwai wasu abubuwa wanda ya ce mashi mai Zamfara State Governor, in na shigo da su, idan Allah ya bani gwamnati, da izinin Allah ta'ala jihar Zamfara za ku samu sauƙin tsaro. Ya ce ya daɗe yana mamaki duwe yadda shi Bola Ahmed Tinubu yake faɗa mashi wa'annan maganganu, kuma mu ya faɗa mana su, amma dai maganganu ne wa'anda ba za su fito fili ba a faɗi sai in saboda harka ce ta tsaro. So in ka interacting da manya, in ka zo kawai abin da ya kamata ka yi enlighten Yawa, ka faɗi abubuwan da kake kallo da kuma kiraye-kirayen da za ka yi ga su al'umma da irin abubuwan da ake kallo mai girma gwamna zai kawo.
Sai ka yi fisha.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin mu nake magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu Hostel, irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne. Mutane su fahimce mu, kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya a jihar Zamfara. Shikenan, kana ji? Shikenan. In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba, mutum uku ɗin da ya ce mutum uku, to ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce, wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi? So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na, yana zuwa nasu, ba abin da ya canza.
Gwamnan Ondo ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana, ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zarge.
Amma da yadda members na NEC da NWC.
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da tuntuɓi National Working Committee.
To su jayayyar su shi mai Malama ya tuntuɓa da yayi abin da yi.
Suka zauna. Ina zo, ai sai da, a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abin ba, legally yayi shi.
Sun ce masu
Duk miyagun makamman da aka shigo batu da gudu shi ka shigo da su da an haye nan wurin da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashima da
Likita ya diba ka yi diagnosis naka. Wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba. Ko wani akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai wannan.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa kama ba, sai ta aikata sannan abin ta gani cewa abin na yi Bisa kan mai tsotsi, bisa kan mai tsotsi.
A Hausance bisa kan mai tsotsi an dace.
Mu je ga abin da muka gani kwana-kwanan nan, yan still ga maganar sulhun nan dai gashi yan ɓangaren Abdulaziz muna ta gani dai ana ballewa. Ko kwana 2 da sun kauce na ga su Ibrahim Dangero, su Bello Almufti sun yadda dan mangwaro, sun huta da kuda, sun koma sun bi dan takarar jam'iyyar PDP. Wai wani mataki ya kamata a ce da gwamna da Abdulaziz sun ɗauka na ƙoƙarin dai ganin cewa an liƙe wannan huduwat ta gidan Abdulaziz domin wata fara zudda ruwa?
Gaskiya ne wannan. This is not the first time. Wasu ma sun tafi. Su an can da suka tafi dattawa ne, kuma to me ni hujjojinsu ban san me hujjojinsu ba. Amma dai su wa'annan matasa 'yan uwana da shi Ibrahim Ɗangero da kuma Bello Almufti, I know how close they are with Abdulaziz Yari Abubakar. Duk mai zuwa gidan Abdulaziz Yari Abubakar, Abuja, Kaduna, Mafara, wa'annan mutane ba su da sanki da zuwa su tunkari mai girma Abdulaziz Yari Abubakar. Kuma suna da kusancin da baka taɓa tunani ba. So I don't know ya mutane suke manipulating, suke kallon abubuwa na siyasa. Ko ana siyasa fa ana kallon amana, ana kallon tare, ana kallon wani irin mutunci kake da shi, wace irin daraja kake da shi a siyasanci. Mutanen nan mai girma Abdulaziz Yari Abubakar bai yadda su ba. Wallahi dokta, duk sanda za ka je Abuja, ko ga azumi ko ga yaushe, za ka ga mutanen nan gidan Abdulaziz. Kuma ba abu ba ne wanda za mu fito publicly mu faɗi irin kyautatawa da mutuntawa. In na ce kyautatawa, ina nufin ba wai in zo mu gaisa ba mu gaisa mu yi mutunci mu yi a kyautatawa ta mu'amala ta duniya wadda ta huskanci komi, wadda tun shekara 8 da mai girma gwamna ya gwamna irin abubuwan da ya masu su annan matasa guda biyu, da kuma bayan ana adawa irin abubuwan da mai girma Abdulaziz Yari ya ma mutanen nan, wanda duk wanda ke gidan shi zai faɗa maka, ba gori na zo in masu ba. Kuma with due respect to shi mai girma ɗan takarar gwamnan PDP, wanda shi ma we have good rapport sanda muna wuri guda before ya ɗauki nashi decision ya tafi zuwa jam'iyyar PDP. He have his own decision, kuma he have his own right ya yi abin da yake ganin is good for him. With due respect to him, he have to, duk da siyasa ƙaruwa take so, but he have to watch his eyes. Wa'annan mutane, who are they? What can they deliver politically when they come back to him? Da suka dawo gidan shi, me suke iya yi? Me za su yi domin kawo mashi ci gaba? Idan sun zo da abubuwa na ci gaba, ni abin da na ɗauka abubuwan ci gaba kamar mu yanzu, duk abin da za mu yi domin mu kawo mai girma gwamna nasara ya ci zaɓe, saboda an yi sulhu, ko muna so ko ba mu so, ballantana muna so saboda uwayen gidanmu sun rungumi wannan sulhu, kuma mun yadda da abin da suka yi. Saboda haka tun daga mai girma shugaban ƙasa ɗan takararmu Bola Ahmed Tinubu, har mai girma gwamna, har sanatocinmu, har House of Reps ɗinmu, har State Assembly ɗinmu, we are going from 1 to 100 to campaign for them, to tell people menene za su kawo na ci gaba. Idan jam'iyyar APC ta ci zaɓe, me za ta yi? Menene ci gaba? Zan baka misali da gwamna Nasiru El-Rufai. A first tenure ɗin shi, abubuwan da ya yi a second tenure ɗin shi yanzu bai yi su ba. Shi ma ya fuskanci adawa ta su Suleiman Hunkuyi, ta su mai gashin nan, Shehu Sani da sauransu, adawa ta cikin gida.
Shehu Sani.
Ya ɗan yi ayyuka here and there, here and there, amma da Allah ya mai da shi yanzu, muna tare da kai Kaduna sati 2 ko 3 da ya wuce. Na tabbata duk sati ɗaya biyu a Kaduna. Ya ka ga yanayin Kaduna?
Canza.
Ya ci gaban Kaduna?
Ba a
Haka muke fata da a ce yanzu a zo da sabuwar gwamnati, a fara from zero. Yanzu in Allah ya da gwamnatin Bello Matawallen Maradun ta yi abubuwa na tsaro, na ci gaban jihar Zamfara akalla 30 ko 40%. Idan Allah ya dawo da shi, muna sa ran da izinin Allah ta'ala we are going to reach that 100. So su annan mutane da suke wanka, let go back to them. Ya kamata shi mai girma ɗan takarar jam'iyyar PDP ya gano ko su wane ne su, me suka zo da shi, me suke iya yi. Ai adawar da suka yi ta shekara 3 a gidan jagora ba a banza suka yi ta ba.
Don duk wanda ya adawa, na faɗi nan ba ɗaya ba ba biyu ba, duk wanda ya adawa gidan Abdulaziz ko gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, da izinin Allah Ta'ala bai rasa abubuwan more rayuwa wanda zai riƙe kanshi.
Kun sha faɗa masu yan cikin gwamnati na
Na sha faɗin haka nan. To amma yanzu a wani tudu, a wani gangare, ƙila ina zargi sun je da wata buƙata wadda suke kallon ya kamata a yi masu.
Sai ba a yi ba.
Ƙila matsayin shi jagora na ajizi, akwai abubuwa da yawa da za ka zo da su wanda ƙila ka samu ɗaya baka samu biyu ba. To shi kuma ɗan adam Kuma duka sai an ta haƙuri ga lamuran duniya.
Kuma a baka haƙuri duka.
Jiya akwai wani wanda ya rubutu a social media kansu irin haka. Unfortunately, muna tare da wani aboki na limanci, wani ɗan Mafara wanda ya rubutu kansu. Abun ya ban kunya, ɗan Gero ya kira shi ta waya yana ta zage-zage, yana zagin har Abdulaziz, yana mi, yana mi. Ni kuma ina kallon irin karamcin da aka yi mashi shekara 8 da Abdulaziz na gwamna, irin bubbuɗawar da suka yi. Mu wallahi dokta, ba su yi mu wahala da gwamnatin ANPP ba 2011, because a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe sunana ni yana cikin waɗanda aka yi pinpointing cewa a kama a kai mu gidan yari. Aka kama wasu daga cikinmu, ga lokacin aka kai su gidan yari. Wallahi dokta, ba na kwana gidana. I spent almost 2 months ba mu kwana gidanmu. Ana saura kwana 4 zaɓe muka dawo, muka baro Kaduna da ni da Abubakar Abdullahi Doctor da Muzakiru Sidi Bawa da Kabiru Mati da Honorable Aliyu Abubakar MC da wasu mutum biyu zuwa uku, mota biyu. Wallahi dokta, ban san a wani tudu a wani gangare ba suka haɗa masu securities cewa ga mu nan mun shigo Tsafe. A kowa gidan late Malami Aliyu Yan Doto, a nan aka kama Muzakiru Sidi Bawa. Da gudu su Ali MC da Abu Doctor suka shige cikin gidan Malami, aka ruhe, aka kama shi, aka gidan yari da shi. We sacrifice a lot, more especially a Tsafe local government. Canji da aka samu a 2011 na siyasa daga Tsafe ya hito. Kuma wallahi tallahi dokta, in za a sa mutum 10, my hand will be there. But mun ta bin abubuwa a hankali, lokaci ne. Abinda su Bello Almufti da su Ɗan Gero suka samu a gwamnatin Abdulaziz, na rantsi da Allah ko ɗigon ruwa guda ni ban samu ba. But abubuwa ne in ka bi su a hankali, keep your way, do your things, Allah ke yi. Yanzu can inda suka koma, ina jin Ɗan Gero na haɗin shi ba bawa ba ne, ba bawan Abdulaziz ba ne. Ta waya ina jin shi, ba labari aka ban ba. To yanzu inda ya koma can wajen mai girma Gamjin Gusau, bauta ya je yi koko abokin Gamji ne shi?
To, daga ƙarshe, mai kiran ka ga magoya bayan jam'iyyar APC? Zaɓe na karatuwa.
Na to, kira na ga magoya bayan jam'iyyar mu ta APC bai wuce abu guda ɗaya ba zuwa biyu. Abu na farko, mu zama masu haƙuri. Duk abin da baka yi haƙuri ba, wallahi tallahi ba za ka cimma nasara kan shi ba. In ka yi haƙuri, ka yi biyayya, yanzu doctor, you have this organization. Haƙuri da juriya da jajircewa ta sa har muke zuwa nan, har ka zama one of the best media a jihar Zamfara da kusan ma arewacin Najeriya. Kana gogayya da wasu wanda ina jihar Kano ina ganin irin abubuwan similar abubuwan da kake yi, wanda haƙuri ne da jajircewa ta kai ka yau ga matsayin da kake, wanda har you are on your own, kana da staff, kana da mi, kana da mi, kana da mi. So ita duk hulɗa ta duniya da hulɗar mu da muke yi ta siyasa da magoya bayan mu na jam'iyyar APC, na ɗaya mu nemi mu jam'iyyar mu, na biyu mu nemi mu jam'iyyar mu mutane, mu kular da mutane, mu hankaltar da su abubuwan da mai girma gwamna ya zo da su da kuma ƙudurin shi da abubuwan da yake son ya zo da su. Mu yi haƙuri kan wannan sulhu. Yes, in ba a yi sulhu ba, kila aka yi adawa. It may be I am among the prominent people at a local government da idan Allah ya sa a ce mun yi adawa ya ba mu gwamnati, in Allah ya so ya da wata gingime mai kujera, it will come to me. But yanzu an zo an yi wannan sulhu, su they are not blind, su shugabanninmu kuma suna kallon mu, suna kallon wani role kowa ke iya bugawa. So be patient. Mu zama mu 'yan siyasa da ke iya kaiwa gare su, mu zama masu amana, Mu zama masu haƙuri, mu bi duniya a hankali, mu bi komi a hankali, da izinin Allah Ta'ala za mu cimma abin da muke son mu cimma. Assalamu alaikum al'umma.
Bakon namu da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.